Imam Shafi'i Allah ya mishi baiwa dangane da kaifin basira da kaifin hadda, tsarki ya tabbata ga Allah. Imam Shafi'i ya dira Madina da daddare zai koyi karatun Muwatta a wurin Imam Malik. Da ya isa sai ɗalibai suka marhabance shi, suka ba shi masauki. Daga ina kake? Ya ce daga Iraq yake. Me zo da kai? Ya zo wurin Imam Malik ne domin neman karatu, amma ba ya biyo ta Makka wurin babban malamin Makka, shine al-Imam Abdullahi ibn Zubair al-Humaidi. Ya ba shi takarda, ga ta, ya zo da ita don Imam Malik ya amince, ya san cewa mutumin kirki ne, shi ya koya mai karatu. Ɗalibai suka ce, to ka san Imam Malik yadda yake karantawa? Ya ce a Imam Malik ba zai riƙe littafi ba, kai ne za ka riƙe littafi, kana jan littafi kana karantawa, Maliku ne maka fassara da bayani. Sai ce to ai shi bai da littafin kuma bai san da zai samu ba. Suka ce mishi ga littafi Muwatta, ka je ka kwafe ta, ran da ka gama kwafe ta ka dawo mana da ita. Sai ainihin ka je wurin Imam Malik ka ainihin koyi karatun Muwatta, kana kallo kana karanta ne maka fassara. Imam Shafi ya ce madalla. Ya karɓi Muwatta ya fara nazarinta a wannan daren. Kafin asubahi ya karance Muwatta kuma ya haddace ta kaf, saboda kaifin hadda da kuma baiwa da Allah ya mishi. Sarki ya tabbata ga Allah. Ta ya isa gaban Imam Malik, ya miƙa Imam Malik takarda: algafarta malam, na zo wurin wani malami ne abokinka a Makka, Abdullahi ibn Zubair Abu al-Humaidi, ya bani takarda, gata. Ya duba ya ga ga wani yaro nan almajirinmu ne, ya to zai koyi karatu a wurinka, mun amince da shi a koya mishi karatu, yaro ne mai tarbiya, Muhammad ibn Idris Shafi. Imam Malik ya ce to ina Muwattarka? Sai ce na zo da daddare jiya, na samu ɗalibai sun ara min in kwafe, amma na karance ta na haddace. Ya ce kai yaro, littafin da na shekara 40 ina rubutawa, kai ka ce ka haddace a dare ɗaya? Ya ce na haddace shi. Ya ce to faqra alayya, karanta mini in ji. Imam Shafi ya ce faqara'atu alaihi, sai na karanta mishi Muwatta da ka, fastahsana alqira'a. Ya ce madalla, abin ya yi kyau, ashe ku ka haddace. Kun ji Imam Shafi'i kenan, yana da baiwa ta nan. Imam Shafi'i ya kasance in ya je gaban masu siyan littattafai yana zai siya littafi, in ya ɗau littafin yana nazari haka, irin ɗan duba da ake tasaffo, duk abin da idon shi ya gani ya karanta, to zuciyar shi ta haddace. Aka ce har sai da masu littafi suka yi mai doka, saboda da ya zo ya tsaya gaban ka kana ganin yana ɗan nazari ne irin na ɗalibai, zai duba nagarta yaya yaya, kafin ka ankara ya haddace abin da ke cikin, sai aje maka littafinka. Don haka kaga sai a sa hannu a dafe, to kawo kuɗi tukuna sannan ka fara. Wannan mutumin mai kaifin basira ko wannan ɗalibin mai kaifin basira, yau sai gashi ya je ɗaukar karatu. Malam ya ce mishi to kafin a ɗora maka karatun yau, ka biya karatun jiya in ji. Yayyayyai, sai karatu ya gagara kawuwa. Ya kaɗa ya kaɗa, karatun jiya ya gagara kayuwa. Sai ya ce ka koma gida ka je ka yi nazari, akwai abin da kai wa Allah, Allah ba zalimi ba ne, ba zai maka baiwa haka siddan ya ƙwace ta ba, saboda haka ka koma ka je. Ya ce ya koma kaf ya yi tunani, sai ga ab a wannan ranar da zai taho karatun fa ya haddace karatun tun daga gida, amma kafin ya iso yana tafe ya ga wata mace na tafiya gaban shi, iska ta ɗaga hancin zaninta, ya ga ƙwaurinta da kuskure. Sai marmaza ya dawo wurin Malam Waki'u ya ce ala gafata malam, ina ganin na gano abin da ya faru. Ya ce to menene? Ya ce ga abin da ya faru. Sai ce to wannan shi ya ja maka hadda ta rushe yau. Ya ce to ina mafita akar makallawa, me zan yi? Ya ce ka koma ka tuba, ka yi istighfari, sannan ka je ka jaddada karatun, zaka ga ya haddatu. Da ya koma kuwa shi kenan, shine sai ya zo yana rera wannan waƙa yana cewa shakautu ila Waki a su a fahami, na kai kukan mummunar fahimta, karatu ya gagara rukuwa, na kasa fahimta, zuwa ga malami na Waki', fa'arshadani ila tarkil ma'asi. Sai ya ce to in kana son karatu ya zauna, ka daina saban Allah. Wa qala, sai ya ce innal ilma nurun, ilimi hasken Allah ne, wa nurullahi la yuhda li asi.
Hasken Allah ba a ba da shi ga mai sabon Allah. Jama'a, wannan shine bayani dangane da abin da nake son gaya mana anan.